Assalamu alaikum, barkamu da yau, barkamu da kasancewa da ku a cikin wannan bidiyon. Kamar yadda kuka sani, sunana Salisu Waziri, wanda a yau a wannan bidiyon namu zan kawo mana yadda zaka ajiye document ɗinka ba tare da shan wahala ba. To maybe zaka ga wani zai sai da wayarsa kuma yana da wani abu mai amfani a cikin wayarsa, kuma ba shi da wani memory da zai kwafe wannan document nasa. Sai ka ga mutum ya sayar da wayarsa amma yana da abubuwa a ciki masu muhimmanci tare da ya san inda zai sake samun su ba. Wannan na kawo mana wata hanya ce mai sauki da zaka ajiye bayananka ko hotuna muhimmai ba tare da ka sai memory ba. Duk wani bayanai na wayarka zaka iya ajiye shi, da zarar ka canza waya ka sayi wata sabuwa kuma zaka iya dawo da kayanka. To amma dan uwa, idan yau ne farkon kasancewarka a wannan tasha tamu, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sakonninmu da zarar mun dora.
Sa wannan application din ba ma dan ce ma ba ma application bane, ya kasance ma yana nan a wayar kowa. So amma da ke ni na yi updating ɗinsa shine. So kai a yayin da zaka yi updating ɗinsa, kawai zaka shiga cikin Play Store na wayanka. So a yayin da ka nemo Play Store na wayanka, kai tsaye kana shiga Play Store na wayanka, so zaka zo ka rubuta, so zaka iya rubuta Google, so zaka iya rubuta Google Drive. So Google Drive, so kana rubuta Google Drive, gashi nan application din zai bayyano maka. So gashi nan ya bayyano maka a fiskar ka. So a yayin da zaka yi, kawai zai ce ma update, domin akwai shi akan wayarka. So ka updating ɗinsa. So idan baka ka duba Play Store ba ga ba, so ka duba description na wannan bidiyon, so kila zaka iya samun link na wannan application. So dan uwa, ba tana cika ka da wani surutu ba, mu je a nuna muku yadda za ku yi haka. So a yayin da ka shigo cikin Google Drive naka, so ya kasance kana da Gmail. So a yayin da ya zo shi ne yanzu kun ga Gmail nawa daga sama sama nan. So ga nan Gmail nawa. So kai kuma zai ka zo nan, daga nan zaka zo a yayin da kake so ka dora document naka. So yanzu kun gani a wannan Gmail babu wani abu da muka dora sai dai wannan abu mai suna screen follow. Kun ga wannan abu shi kadai muka dora a ciki. So kai kuma a yayin da kake so ka dora document naka, zaka iya zuwa ka danna ka sa alamar nan, idan ka sa alamar plus ɗin nan, sai ka zo ka zabi inda aka sa alamar upload ɗin nan, sai ka taba shi. So bayan ka taba shi, in bidiyo kake so ka dora, in folder ne, in hoto ne, abin dare da sauransu. So yanzu hoto muke so mu dora, za mu iya zuwa mu zaɓi hoto a cikin wayan mu. So bayan mun shigo, za mu iya zaɓen hoton da muka gaya mana, sai mu ajiye shi. So yanzu kamar wannan hoton za mu iya ajiye shi. So a yayin da ka shigo, zai zo zai ce maka downloading, zaka sako daga nan ƙasa. So bayan ka sako, gashi nan, gashi daga nan gurin in kun kula ga alamar sanan, ga notification ɗinsa, sai ka taɓa kan alamar notification ɗin, sai ka sa shi. Yanzu na resume. So sai ka cire shi daga resume nan, sai ka zashi. So yanzu zai yi downloading, zai yi maka uploading a cikin abin nan. A okay. So yanzu kun ga kamar da kuke kallo, yanzu gashi nan abin ya ɗori mana. So yanzu ga hoton ya ɗori mana. So a yayin da duk lokacin da ka ɗora wannan Gmail ka dawo cikin wannan application ɗin, wannan hoton ko da shekara 100 zai yi, zaka zo ka same shi a cikin nan. So idan kana so ka sauke shi kuma ya koma kan wayanka, ana misali ka canja waya, so zaka iya zuwa ka taɓa inda aka sa alamar nan, sai ka yi clicking akai. So bayan ka yi clicking, daga nan da suka saka alamar, za ga inda aka sa alamar downloading daga nan, gashi nan, sai ka yi downloading. So daga nan zai maka downloading. So idan bidiyo kake so ka ɗora shi kuma, zaka iya zuwa ka sake taɓa, ka zo ka sake dawo inda ka sa alamar upload ɗin nan. So yanzu da ke za mu zo mu zaɓi bidiyo kenan, sai mu ɗora shi. So a okay, dan jirace mu. So ga sunan dai abubuwan ne dama zaka iya ɗora bayananka a ciki ka ajiye.
Dan uwa, muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. In ka ji daɗi, da wuri ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar liking domin samun sakonnin mu a koda yaushe da zarar mun dora.